Real Madrid ta sanya ɗan wasan baya na ƙungiyar AC Milan, Malick Thiaw, ɗaya daga cikin waɗanda take zawarci. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya koma AC Milan ne shekaru 2 da suka gabata daga ƙungiyar Schalke 04 ta ƙasar Jamus kan Euro miliyan 5 kacal, kuma ya zama ɗan wasa na farko a ƙungiyar ta San Siro, duk da cewa bai samu damar buga wasanni masu yawa na kakar wasa ta bana ba saboda raunin da ya samu a cinyarsa, kuma ya daɗe yana jinya. Ɗan wasan yana da kwantaragi da ƙungiyar ta AC Milan har zuwa lokacin bazara na shekarar 2027, amma jaridar Bild ta ruwaito cewa kuɗin ɗaukar ɗan wasan ya kai Euro miliyan 30. Jaridar ta Bild ta ce Real Madrid na ganin Malick Thiaw a matsayin ɗan wasan da zai iya kasancewa cikin tawagar na tsawon shekaru masu zuwa. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Napoli Victor Osimhen kuma yana dab da amincewa da koma ƙungiyar Paris Saint-Germain. Rahotanni sun bayyana cewa Napoli ta ƙi amincewa da tayin sama da Euro miliyan 200 na sayen ɗan wasan daga wata ƙungiya a gasar Saudiyya a bazarar da ta gabata. Gwarzon ɗan wasan na Afirka na bana ya koma Napoli ne daga ƙungiyar Lille a shekarar ta 2020, kuma ya ci ƙwallaye 26 a kakar wasannin da ta gabata. Kuma ƙwallayen ne suka taimaka ma ƙungiyar ta lashe kofin Serie A a kakar wasannin da dai ta gabata. Amma ɗan wasan ya ce ya riga ya yanke shawara kan makomarsa, kuma zai bayyana hukuncin nasa nan ba da jimawa ba. Ɗan wasan na ƙasar Najeriya ya sanya hannu kan tsawaita kwantaragin da zai ƙare a watan Yunin shekarar 2026 a watan Disamba, amma rahotanni sun ce ɗan wasan za a iya fansar kwantaraginsa akan Euro miliyan 130. Rahoton ya ci gaba da cewa ita ma ƙungiyar Chelsea ta nuna sha'awarta a kan ɗan wasan, amma ƙungiyar Paris Saint-Germain ce za ta fi matsa ƙaimi a kansa yayin da take neman wanda zai maye gurbin Kylian Mbappe. Ƙungiyar Arsenal kuma na neman wasu 'yan wasa guda biyu a kasuwa. Jaridar Sport ta ruwaito cewa Arsenal suna son ɗan wasan baya na ƙungiyar Real Madrid Ferland Mendy. Ɗan wasan mai shekaru 28 yana samun zawarci daga ƙungiyar Liverpool, Manchester United da ƙungiyar Newcastle United, amma Arsenal na buƙatar ƙarfafa zaɓin su na ɗan wasan baya. Kuma jaridar Football Insider ta ruwaito cewa Arsenal ɗin za su matsa ƙaimi don siyan ɗan wasa Douglas Luiz na ƙungiyar Aston Villa akan kusan fam miliyan 60, yayin da za su tara kuɗaɗe ta hanyar siyar da ɗan wasa Thomas Partey akan kusan euro miliyan 30. Ƙungiyar Manchester United kuma na sa ran zawarcin golan ƙungiyar Real Madrid Andriy Lunin a bazara a matsayin wanda zai maye gurbin Andre Onana, amma za ta iya yin takara da ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Paris Saint-Germain kan siyan ɗan wasan mai shekaru 25, domin ƙungiyoyin su ma suna zawarcin ɗan wasan. Kuma wani ɗan wasan da ka iya komawa ƙungiyar Manchester United shine ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong, bayan da aka fara tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu a kwanakin baya, wato tsakanin ƙungiyar Bayer Leverkusen da ƙungiyar ta Manchester United. Ƙungiyar Chelsea kuma ta shiga fafutukar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich Joshua Kimmich a ƙarshen kakar wasa ta bana. Arsenal ta amince da kuɗi fam miliyan 51.6 don siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Bologna Joshua Zirkzee, inda yanzu haka ake tattaunawa da wakilan ɗan wasan kan sharaɗi na ƙashin kansa. Ita kuma ƙungiyar Atletico Madrid na shirin yunƙurin ɗauko ɗan wasa Jack Grealish daga ƙungiyar Manchester City a wannan bazarar. Ɗan wasan baya na tsakiya na ƙungiyar Sporting Lisbon, wato Ousmane Diomande, yana dab da koma ƙungiyar Newcastle United a wannan lokacin, duk da sha'awar da yake samu daga manyan ƙungiyoyin gasar Premier League. Rahoto daga jaridar Sky Sports ta Germany ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich na son ɗauko ɗan wasa Jonathan Tah daga ƙungiyar Bayer Leverkusen wanda ta lashe gasar Bundesliga, duk da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen na shirin baiwa ɗan wasan bayan sabon kwantaragi. Ita kuma ƙungiyar Barcelona na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Valencia Pepelu mai shekaru 25, wanda kwanan nan ya gana da kocin ƙungiyar Barcelona Xavi Hernandez don tattaunawa game da yanayinsa a kakar wasa ta bana. Ƙungiyar Manchester United kuma dai har wa yau a shirye take ta bayar da fam miliyan 52 ga ƙungiyar Inter Milan don siyan ɗan wasan baya na tsakiya, wato Alessandro Bastoni, kuma ƙungiyar ta Manchester United ta karkata akalarta wajen siyan manyan matasan 'yan wasa, cewar jaridar Fichajes ta ƙasar Spain. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa wani mai tsaron baya da ƙungiyar ta Manchester United ke sa ido a kansa shine ɗan wasa Castello Lukeba na ƙungiyar RB Leipzig, wanda ƙungiyar Chelsea ke zawarcinsa. Za a iya siyar da ɗan wasan mai shekaru 21 a kan kuɗi kusan fam miliyan 60. Ɗan wasan ƙungiyar Manchester City Bernardo Silva ya ƙudiri aniyar komawa ƙungiyar Barcelona, kuma ya tambayi tsofaffin abokan wasansa Ilkay Gundogan da Joao Cancelo game da rayuwa a Catalonia.
Bernardo Silva zai iya barin City kan kuɗi fam miliyan 50, duk da wasu rahotannin sun bayyana ƙungiyar Real Madrid na zawarcinsa, amma bai mayar da hankalinsa akan komawa ƙungiyar Real Madrid ɗin ba saboda ya san ba zai shiga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar na farko ba, cewar jaridar Sport ta ƙasar Spain. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa Pep Guardiola ya fahimci cewa 'yan wasansa na ƙungiyar Manchester City na buƙatar kwantar da hankula, duk da cewa ƙungiyar na buƙatar ɓata kuɗi kusan euro miliyan 200 domin ɗaukar 'yan wasa guda biyu, Lucas Paqueta da ɗan wasa Jamal Musiala. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal na ci gaba da zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Juventus Dusan Vlahovic yayin da suke ci gaba da neman ɗan wasan gaba kafin kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan ƙungiyar Barcelona kuma Ronald Araujo zai iya shirin barin ƙungiyar Barcelona idan kulob ɗin ya yanke shawarar siyar da shi a bazara. Ƙungiyar Bayern Munich ta yi tayin siyan ɗan wasan na ƙasar Uruguay a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Haka zalika, ƙungiyar Liverpool na iya sake farfaɗo da sha'awarta na neman ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea Levi Colwill, domin ƙungiyar ta Liverpool na buƙatar ƙara zaɓin ɗan wasan baya ƙungiyar tata. Haka zalika, a safiyar ranar Alhamis ne ƙungiyar Barcelona ta tabbatar da abin da aka fara yaɗawa a daren ranar Laraba game da yadda Xavi ya canza ra'ayinsa na cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar, bayan da a baya ya sanar a watan Janairu cewa zai yi murabus akan aikin horar da ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kamar yadda aka bayyana cewa a yanzu kocin mai shekaru 43 yana kan kwantaragin ci gaba da aikinsa har zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Kocin ya ce, "Akwai abubuwa da yawa akan kwantaragina na yanzu. Abu mai mahimmanci shine mun yanke shawara cewa abin da ya fi dacewa ga kulob ɗin shine ci gaba da yaƙi da kuma yin aiki don cimma manufofinmu. Amincewar da shugaban ƙungiyar ya nuna min da kuma amanar da daraktan wasanni na ƙungiyar Deco ya nuna min su ne suka sa na canza ra'ayina, kuma tabbas magoya bayan ƙungiyar su ma suna nuna mana amana. Hakan ya sa na yi la'akari domin canza shawarar da na yanke ta barin ƙungiyar, kuma na yanke shawarar barin ƙungiyar ne a watan Janairu, amma yanzu na yanke shawarar cewa zan ci gaba da aikin horar da ƙungiyar, kuma na tabbata komai zai tafi daidai nan ba da jimawa ba." Xavi dai ne wannan kalamin. A taƙaice dai, Xavi yana son ya ce shawarar da ya yanke ta cewa ba zai ci gaba da horar da ƙungiyar ta Barcelona ba a ƙarshen kakar wasanni ta bana, ya soke wannan shawarar, inda kocin ya bayyana cewa zai ci gaba da aikin horar da ƙungiyar ta Barcelona. To, ƙarshen labaran namu dai kenan. Mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaran namu na gaba.
Ball will fall for